Yadda ake faɗa.
To.
Tun da ya fara karatun nan babu inda ya gyara al'uqudud durriya, inda ya ce akwai gyara a ciki, babu shi.
Eh. Wato komi daidai, komi daidai kenan.
Tun da komi daidai ne. Amma Jawahirul Ma'ani kullum akwai gyara a ciki. Sai an malkwaɗa fassara, ka gane abin da shi Alharazmi ya faɗa daban, shi yadda zai fassara daban, sai ya wa fassara saraddi. Kullum bai san shi kansa yake wa raddi ba dan
Gaskiya mu tun da muka fara bibiyan karatun nan da kake yi, in shai kana jin kaman misali a ce maka wai Qur'ani da hadisi ne, na kaman Jawahir Ukulu Duriya shike ma fassara Jawahir Ma'ani a karantarwanka.
Sosai kuwa,
Eh, na ga mun haka haka ko ya na
sosai muna ɗauko a nan mu haɗa mu compare. Ƙwarai kuwa, muna haɗawa, gashi a nan akwai a nan, gashi a nan akwai a nan, gashi a nan akwai a nan, haka muke ta yi.
eh
Saboda haka shi dole nasu ba sa laifi, shehunansu lafiya lau suke, ma'asumai ne. Ko sun fito a baki sun ce a'a suna laifi, ƙarya ne. Babu inda ya tabbatar da cewa ga kure a al'uqudud durriya. Amma kullun ya zo Jawahirul Ma'ani sai ya ce nan da kure. Disam abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani shine a al'uqudud durriya, amma sai ya wanke na al'uqudu fes. Shi kuma na Jawahirul Ma'ani komai haskensa sai ya sa masa gawayi, ya mai da shi baki irin, sannan ya fito da mutane shi. Haka yake yi. Saboda haka mu kuma dama karatun mu abin da muka zo mu haska wa mutane kenan. Me Lawan yake yi, me ajandarsa a karatun littattafan nan guda biyu?
Na'am.
Ajandarsa ya fito da Ibnu Taymiyya ya wankakke ne fari tas, ya fito da duniya Shehu Tijjani kuma a ganinsa baki kirin ne. To abin da muke gaya masa, kafin shi an yi mutum sama da 1000 wanda suka ɗau wannan layin, yau ba a zancen su, sunan su ma ba a sani ba. Shehu Tijjani kuma yana nan da haibarsa da karamarsa da komai duk duniya. In mata mahaukaci, duk duniya ba wanda yake da mabiya a cikin musulunci, a duniya yau kamar sa. Tare da duk wannan zagin da Salawan suke masa, ba wani mutum da yake da mabiya a musulunci, a da'ira ta musulunci a yau kamar sa. Saboda haka dan Shehu Ibrahim, Shehu Muhammadu Mahi, a taron da aka yi na Rabitatu Alamin Islami, menene World Islamic, me ake cewa wannan ƙungiya ta haɗin kan musulunci na duniya, dan Shehu a high table yake zama, Shehu Mahi.
Eh. Na'am.
A high table yake zama, saboda an san ba wani ɗa da uwa ta haifa baƙar fata da yake da mabiyan da babansa yake da shi.
Allahu akbar.
Yawwa, baƙar fata wanda yake da mabiyan da babansa yake da shi, su sun sani, duniya ta sani. Tare da duk wannan bakantawar da waɗannan suke yi, to yadda magabatanka suka yi suka wuce, haka za ka yi ka wuce, a daina faɗarka. Shehu Tijjani kuma yana nan ana faɗarsa, ana radiyallahu anhu, haka za a yi. Kuma za a je kiyama a tsaya gaban Allah, duk abin da aka faɗa a dawo da shi. Allah kuma shine mai hisabi. Saboda haka wannan ba za mu taɓa cewa da mutum kai yayi ba, ya ci gaba da yi, duniya ce, ya ci gaba. To.